Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Jami'an ƙungiyar samar da tsaro ga fararen hula ta Hamas a Gaza sun ce sabbin har-haren da Isra'ila ta kai sun kashe aƙalla mutum 25. Kakakin ƙungiyar Civil Defense a Gaza ya shaida BBC cewa mutum biyar, ciki har da mata da ƙananan yara, sun mutu yayin wani harin da Isra'ila ta kai a wani wurin ibada.
The Israeli army says it struck what it called Hamas terrorist targets.
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne a wani wuri da ta kira maɓoyar 'yan ta'adda a Gaza, bayan da mayaƙan Hamas suka buɗe musu wuta a yankin Khan Yunis. Wani sabon rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce kusan duk mace ɗaya a cikin uku ta taɓa fuskantar musgunawa a gida ko cin zarafi ta hanyar lalata. Shugaban hukumar ta WHO, Tedros Ghebreyesus, ya bayyana cin zarafin mata a matsayin daɗaɗɗen abu kuma wanda al'umma ke matuƙar kawar da kai gare shi.
840 million women experience partner or
Wakilar BBC ta ce kimanin mata miliyan 840 sun fuskanci cin zarafi ta hanyar lalata. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tattara waɗannan alƙaluma daga ƙasashen duniya 168 a tsakanin shekarar 2023. Rahoton ya kuma ce matakin rage tallafin kuɗaɗe domin yaƙi da matsalar cin zarafin mata a duniya zai ƙara dagula lamarin ne kawai. Jamus ta bayyana shirin faɗaɗa ɓangaren tsaron sojojinta ya zuwa falaki. Ƙasar za ta kashe fiye da dala biliyan 40 a wani abin da ta kira ƙarfafa matakan tsaro domin tsare ƙasarta da matashoshin da ta mallaka a sararin falaki. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya gargaɗin cewa akwai haɗari idan aka kai wa tauraron ɗan Adam da ke cikin sararin falaki hari, domin hakan na iya tsayar da komai a ƙasar. Abinda gwamnatin ta bayyana da wani matakin da ya zama wajibi ta ɗauka da matuƙar muhimmanci. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon binciken kuɗi ya ce biliyoyin daloli da Tarayyar Turai ta kashe domin yaƙi da matsalar yunwa a Afirka ba su yi tasirin a zo a gani ba ta hanyar isa ga waɗanda aka ware kuɗaɗen domin su.
The audit looked at EU-funded projects across sub-Saharan Africa and found many.
Wakilin BBC ya ce binciken ya duba ayyukan da ƙungiyar Tarayyar Turai ta gudanar a ƙasashen yamma da Sahara, inda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsallake galibin al'ummar da suka fi fama da tsananin yunwa a ƙasashe irin Habasha da kuma Kenya. Tun a shekarar 2014 dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da tallafin dala biliyan 13 domin yaƙi da matsalar ƙarancin abinci da kusan mutum miliyan 250 ke fuskanta a Afirka. Gawar ɗalibin nan ɗan ƙasar Tanzania da aka kashe a Gaza farkon watan nan ta isa ƙasar ta haihuwa, wato Kenya. Gawar galibin ɗan ƙasar Tanzania nan da aka kashe a Gaza farkon watan nan ta isa ƙasar ta haihuwa. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar da iyalansa ne suka tarbi gawar Joshua Mollel a filin jirgin saman Kilimanjaro. Joshua Mollel dai na nazarin fannin noma a wani yankin kudancin Isra'ila lokacin da mayaƙan Hamas suka kai hari a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, harin da ya sanadiyar rasa ransa. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ka Zubairu Ahmad da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Sau uku na matan duniya, mata miliyan 840 kenan, sun fuskanci cin zarafi a gidajen na aure ko ta hanyar lalata. A wani sabon rahoto kan cin zarafin mata, WHO ta ce matsalar babba ce kuma ba a samun wani ci gaba wajen yaƙi da hakan a cikin shekaru 20 da suka gabata. Ga fasarar rahoton Imogen Foulkes.
Akalla mata miliyan 840 sun fuskanci cin zarafi ta hanyar lalata daga abokan zamansu akalla sau ɗaya a rayuwarsu. Bayanan da Hukumar Lafiya ta Duniya ta tattara a ƙasashe 168 tsakanin shekara ta 2000 zuwa 2023 sun nuna ba a samu raguwa ba a cin zarafin matan. Matsalar ta fi kamari a ƙasashen yankin Pacific, inda lamarin ke da sassauci a ƙasashen Turai. To amma dai a kowane yanki ana samun matsalar. Matsalolin tsaro da na tattalin arziki da sauyin yanayi da tsadar rayuwa na daga cikin abubuwan da ke sanya mata cikin hatsarin cin zarafi. Hukumar lafiyar ta kira hakan da matsalolin da aka yi watsi da su da gangan, inda ƙasashe da dama suka daina ba da tallafi a.
Kan shirye-shiryen magance matsalar cin zarafi da mata suke fuskanta. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi gargaɗin babu wata al'umma da za ta samu kwanciyar hankali matuƙar mata na cikin zaman zulumi da tashin hankali da tsoro. Duk da bayanan na cewa mata miliyan 840 su ne cin zarafin ya shafa, amma WHO na cewa adadin ka iya fin haka. Tsangwamar da ake nuna wa mata, musamman waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar lalata, na janyo yawancin mata yin gum da bakinsu idan sun fuskanci cin zarafi saboda gudun abin da al'umma za su ce a kansu.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To idan muka je Najeriya, wata babbar kotu da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta yanke wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ISWAP da ake zargi da kitsa kai hari a ƙasar hukuncin shekara 20 a gidan yari. Kotu ta kama Usain Ismail da laifukan da ake zarginsa da aikatawa na kai hare-hare a sassa daban-daban na jihar Kano da ke arewacin ƙasar bayan da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da shi a gaban kotu. Ga rahoton Imam Sale.
Kotun dai ta kama Hussaini Ismaila da aka fi sani da Mai Tangaran da laifin jagorantar kitsa kai hari shalkutar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai a shekarar 2012 da wasu ofisoshin 'yan sanda da ke unguwannin Kabuga da Unguwa Uku da na kasuwar waya ta Farm Center da sauran wasu wurare inda mutane da dama suka mutu, wasu suka jikkata. An fara shari'ar sani tun bayan kama shi a ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2017 a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar ta Kano. To sai dai shari'ar ta fuskanci jinkiri sakamakon ɗaukaka ƙara da kuma shari'a cikin shari'a da aka yi ta yi kan wasu laifuka da ake zargin ya aikata. Hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar DSS da ta gurfanar da shi ta gabatar da shaidu biyar waɗanda da alama a iya cewa sun gamsar da alƙali, ciki har da jami'an DSS biyu da wasu mutane da suka shaida kai hare-haren. Da farko dai ya musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa kafin daga bisani ya amince da su, al'amarin da ya sa lauyansa PB Onija ya buƙaci kotun ta masa sassauci. Onija ya ce wanda yake karewa, wato ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta ISWAP Hussaini Ismaila Mai Tangaran, ya yi nadama, don haka ne ma ya amince da laifinsa don gudun ɓata wa kotun lokaci. A hukuncin da ya yanke, mai shari'a Nwite ya samu Ismaila da laifukan da ake zargin ya aikata, inda ya yanke masa hukuncin shekaru 20 a gidan yari. Ya kuma umarci shugaban hukumar kula da gidajen yarin ƙasar da ya ajiye Mai Tangaran a duk gidan yarin da ya so, tare da ba da umarnin sanya shi a wani shiri na gyaran hali da kuma canja masa aƙida bayan ƙarewar wa'adin zaman gidan kasan nasa.
Rahoton Imam Sale kenan. To har wa yau a Najeriya kan batun tsaro, mataimakin shugaban Najeriya a yau Kashin Shatima da 'yan rakiyarsa sun ziyarci jihar Kebbi domin jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar da kuma iyalan ɗaliban da aka sace daga makarantar 'yan mata ta Maga. A lokacin ziyarar dai mataimakin shugaban ƙasar ya gana da gwamna da sauran masu ruwa da tsaki, inda ya isar da saƙon jaje da bayyana damuwa daga shugaban Najeriya, ya kuma bayar da tabbacin irin ƙoƙarin da ake yi domin ganin an kubatar da 'yan makarantar daga hannun 'yan bindiga. Ga dai karin bayanin da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbin Yakubu Ahmad Birnin Kebbi ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ya zo kamar da aka bayyana da farko, shugaban kasa ne ya turo shi ya zo saboda ya yi jajen da kuma nuna damuwa da kuma ba tabbacin cewa gwamnatin tarayya tana kan wannan magana, kuma insha Allah za ta iya bakin ƙoƙarin ta don tabbatar da cewa an samu wanzuwar zaman lafiya a duk kafofin Najeriya gaba ɗaya. Ya zo ya haɗu da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru da Kauran Gwandu da masu faɗa aji na jiha da jami'an tsaro da sauransu dai.
To baya ga waɗannan da ka bayyana ya gana da su, akwai kuma wasu wuraren da ya ziyarta?
Eh, da zai iya kashi dai nan Birnin Kebbi dama yanzu daga gwamna ne a jajanta a ga mutane, a nuna buƙatar da ke akwai na haɗin kai, tsarin haɗin kai da kuma tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi an yi shi don samun wani wanzuwar zaman lafiya a nan jihar Kebbi da kowane sashi na ƙasa baki ɗaya. Ya yi tattauna da mutane, ya nuna matuƙar damuwarsa, kuma kamar da ka sani wanda mai shugaban ƙasa mutum ne wanda ya san irin wannan lamari tun da lokacin yana gwamna ya sha haɗuwa da irin wannan abubuwa da suka faru a nan jihar Kebbi, kuma Yana da matuƙar experience a wannan abun. Ya zo ya jajanta, ya tattauna da mutane, kuma masha Allah mutane sun ji daɗin haka. Ta nuna cewa gwamnatin tarayya ta damu da wannan lamari, kuma kamar da kowa ke son a tabbatar da cewa damuwar ta kai ga ɗaukar matakan da suka kamata don tabbatar da cewa an daƙile irin wani abun ana shi sake faruwa nan gaba.
Wani zai tsammanin kila ya zo da wani saƙo na musamman daga fadar shugaban ƙasa.
Eh, duk saƙon bai wuce dai kamar na gaya maka, jajantawa, tattaunawa, ba da tabbaci da kuma nuna damuwar gwamnatin tarayya cewa ta fasan abin da ke faruwa kuma tana ɗaukar matakan da ya kamata. Illa iyaka wannan karon abubuwa sun zo ne ba daidai ba, amma kuma duk da haka bai hana tabbatar da cewa an ɗauki matakai da suka dace a kai ga inda ake buƙata na samun zaman lafiya a jihar Kebbi insha Allah.
To ko akwai wani alwashi ko takamaimai alkawari game da yadda za a tunkari wannan matsala, musamman ceto su waɗannan yara?
Eh, to kaga mu a nan matsayin mu na jihar Kebbi, a gwamnatin jihar Kebbi, an dai san cewa lokacin da wannan abin ya faru a Maga can masarautar Zuru, gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai ma nan, ya bar inda yake ya zo ya kwana a nan garin Maga, ya gana da uwayen yaran da aka ɗauke, ya gama da dattawa da mutanen ƙasan Zuru gaba ɗaya don jajantawa musu da kuma nuna damuwa a matsayinsa na uban kowa a jiha. Ya ƙara tabbatar musu cewa gwamnatin jihar Kebbi dama can ba a santa da yin ƙasa da gwiwa ba akan lamarin tsaro. Sannan kuma wani abin da ya faru abu ne abin takaici, abin alawadai, kuma insha Allah gwamnatin jihar Kebbi tana ɗaukar matakai, ta ɗauki matakai dama, kuma wannan ɗaukar mataki ya ɗauke shi ne tare da haɗin kan sauran hukumomin tsaro na ƙasa.
To yanzu wani hali ake ciki game da batun kuɓutar da waɗannan ɗalibai?
Gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki matakan da ya kamata, dama can tana ɗaukar matakai. Hasali ma hukumomin tsaro, ko da sojoji ne ko da 'yan sanda ne, babu abin da hukumomin tsaro da suka nema dangane taimako jihar Kebbi, gwamnatin jihar Kebbi don harkar tsaro da ba ba su ba, babu wani abu da jihar Kebbi ta basuwa ba. In ce muna wuri kaza ana wuri kaza yana iya kawo matsala ga binciken da ake yi. Na biyu kuma ina so ne a tabbatar da cewa su waɗanda aka kama nan ba a salwantar da rayuwarsu ba ko ba a kawo musu wani ƙalubale ga rayuwarsu ba, saboda nuna abin da ake ciki yanzu zai iya kawo matsaloli da yawa. Amma dai magana ita ce ana ɗaukar mataki, muna ƙoƙari ban cewa an jima za a mai da su ko gobe ko jibi, amma dai ba shakka muna tabbacin cewa daga irin abin da rahoton da muke samu cewa insha Allah za a mai da su gida lafiya bi iznillah.
Yakubu Ahmad Birnin Kebbi kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi a Najeriya. To a Najeriya dai gwamnatin ƙasar